Gwamna Ganduje ya sami nasarar jawo wani hamshakin ɗan kasuwa a Afirka zai zuba jari a jihar Kano.
Abdullahi Umar.
A ƙoƙarinsa na ci gaba da haɓaka tattalin arzikin jihar Kano da kuma kyautata dangantakar zaman tare da sauran 'yan ƙasa, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano ya samu nasarar jawo wani hamshakin fitaccen ɗan kasuwa a nahiyar Afirka, ɗaya daga cikin dattawan ƙabilar Igbo mai suna Prince Arthur Eze, zai shigo jihar Kano domin saka hannun jari a sabon katafaren birnin kasuwancin nan na jihar Kano, wato Kano Economic City, wanda mai girma gwamna ya samar.
Bugandin aiki Ganduje shi.
Wannan ya biyo bayan wata ziyara ta musamman da mai girma gwamna ya kai masa a gidansa da ke birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, 29 ga watan Agusta, shekarar 2019.
Ganduje ban mu san wani ba kai ba.
A yayin tattaunawar tasu, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana masa cewa ya ziyarce shi ne a madadin al'ummar jihar Kano gaba ɗaya domin neman ya zo ya zuba jari kan aikin samar da sabon katafaren birnin kasuwanci mai cike da tsarin tsaro wanda zai tattara duniya gaba ɗaya.
Yayye Ganduje ban mu san wani ba.
Da yake mai da jawabi, Mr. Eze ya ba da tabbacinsa na zuwa jihar Kano domin zuba jari. Ya kuma ƙara da bayyana jihar Kano a matsayin jiha mai cike da aminci da zaman lafiya. Haka zalika, ya kuma bayyana Gwamna Ganduje a matsayin nagartaccen shugaba wanda yake da burin ci gaban al'ummarsa.
Dauri almudabbiru mai sauya lamura.
Bugu da ƙari, Mr. Eze ya labarta cewa buƙatarsa ya je ya zuba jari a jihar Kano tamkar an buƙaci ya je gida ne, domin tarihin kasuwancinsa ba zai taɓa cika ba har sai an sanya jihar Kano a ciki.
Take ba za ta yi karko ba. Kana
Saboda a zamanin tsohon gwamnan tsohuwar jihar Kano, Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, yana ɗaya daga cikin mutanen da aka yarda musu suka kafa gidan talabijin mai suna Kano City Television, CTV.
Aka nema wanda ya gajiya ya.
Bugu da ƙari, Mr. Eze ya ƙara da yaba wa Gwamna Ganduje dangane da yadda ya ƙirƙiro sabbin masarautu a jihar, har ma kuma ya zaɓo ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayi Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, wato Alhaji Aminu Ado, ya ba shi sarautar sabuwar masarautar Bichi.
Kowa kanawa sai mai amana ƙwarya.
Wanda a cewarsa hakan zai taimaka matuƙa wajen ƙara samun nasara da ci gaban jiha ta fannoni daban-daban.
Shi ya gane Kano tun yawan gidaje.
Daga ƙarshe kuma ya yi amfani da damar wajen kira ga sarkin na Bichi, Alhaji Aminu Ado Bayero, da ya yi koyi da nagarta da kyawawan halaye da ɗabi'u irin na mahaifin nasa.
Tsayayye Ganduje ban
A ci gaba da bayanin da ya gabatar, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya yaba wa Mr. Eze ɗin kan irin gudunmuwar da yake bayarwa wajen ci gaba da samar da haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin 'yan ƙabilar Igbo da sauran ƙabilun Najeriya da kuma al'ummar jihar Kano gaba ɗaya, a matsayinsa na ɗaya daga cikin dattijai masu faɗa a ji a tsakanin 'yan ƙabilar ta Igbo a Najeriya.
Mai yawan ilimi ya nutsuwa gwani baya wauta zuciyarsa.